عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa yardansa da ikonsa da idaninsa da kaddaransa ya kaddara haɗin a wannan yammaci na yau ahad, yau 3 ga watan Jimadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila Madinatul Munawwara at-tayyibatu tahira 1444 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandan Gregory yau 27 ga watan 11 2022. Gashi mun zo za mu ci burkatu mu a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, talifin babban malami Fadilatul Sheikh Al-Alamat Al-Marhum Al-Fadil Al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. Kuma ba manta ba, muna nan dai a cikin wani fasal da ke bayani game da nabdun min akhbar Ali wa qadaya wa kalimatihi radiyallahu an, wato wani yanki na ainihin laburran sai na Ali da kuma hukunce-hukuncen da ya a rayuwarsa da kuma kalmominsa masu tsada waɗanda za a yi rubuta su da ruwan gwal. To muna cikin wannan ainihin ɓangare ne, mun kusa ne mu kare, amma ba mu kare ba a wancan makon da na shuɗe. Sun ban manta ba, ina jin za mu tashi ne a inda ya ce wa akharjar darij, haka ne? Tayyib, shafi na nawa? 147 ga wa'inda ba su gani ba. Tayyib, so sai malam ya ce wa akharjar darij fi juz'ihi al-mashhur bi sanadin majhul. Wato Imamu Darij ya fitar da hadisi a cikin juz'insa al-mashhur sananne bi sanadin majhul, sai dai da sanadi na an ce majhul wanda ba a san tantance kowaye ba. An Maisara, daga Maisara, an Shuraihin al-Qadi, daga Shuraih al-Qadi, qala, ya ce lamma tawajjaha Aliyun ila Siffin, lokacin da sai na Ali ya fuskanci Siffin, in ba kuma ta ba ko yaƙin Siffin ko, to lokacin da Ali radiyallahu an ya nufi Siffin, iftaqada dir'an lah, sai ya rasa silkensa. Kusan silke ko rigan nan na abin wanda ko an harbi mutum ba zai shige shi ba. To sai bai ga silkensa bai rasa shi, kamar an sace kenan. Falamman qadat al-harb, lokacin da yaki ya kare na Siffin, wa raja'a ila al-Kufa, kuma sai na Ali ya koma zuwa Kufa, asaba dir'u fi yadi yahudi, sai wannan wato wannan ainihin sulke na sai na Ali wanda bai gani ba sai ya fada hannun wani bai yahude. Kuna fahimta? Fakala lil yahudi, lokacin da sai na Ali ya ga sulkensa a hannun wannan bai yahudan, sai ya ce masa addir'u dir'i, wannan sulke naka ya kai ba yahude na wannan, inji sai na Ali. Lam abi, ban siyar da shi ba, wa lam ahab, kuma ban ba da kyautarsa ba, kenan ya ɓace ne ban gani ba, saka shi ne nawa ne wannan. Fakala yahudi, sai ba yahudi ya ce dir'i wa fi yadi, ya ce ai wannan nawa ne tun daga shi hannuna, naka wancan baka gani ba, amma wannan nawa ne, dir'i nawa ne, sannan kuma wa fi yadi gashi kuma a hannuna, kai naka ya ɓace. Kun da ko? Fakala sai na Ali ce to kenan tun da kayi musu, nasiru ila alqadi, mu tafi zuwa gurin alqali dan ya mana hukunci. Fataqaddama Ali, sai na Ali ya shige gaba har suka kai gurin Shuraihin alqadi. Fajalasa ila jambi Shuraih, suna isa mahkama, wato ma'ana court inda ake shari'a, sai Sayyidina Ali ya zauna a gefen Shuraih. Wa qala, sai ya ce laula anna khasmi yahudi lastawaitu ma'ahu fil majlis. Yace da ba dan abokin husuma na da muka zo kotu da shi don a mana shari'a ba, da ba dan ba yahude ba ne, to da na daidaita da shi a gurin zama, ma'ana da na zauna tare da shi a gurin zama daidai. Amma sai ce ba musulmi ba ne, don haka dan ya kawo hujjansa akan cewa abin da ya sa ya zauna a gefen alkali bai zauna tare da kuma ko wanda suka saba zuwa kotu sun ga yadda ake yi. In miji da mata ne, aka miji na karan matarsa ko mace na karan, in aka zo sai a ce kai ka shige ga duk guri da same benci za ku zauna, amma za a ce miji ya fara shiga ko sannan ce ke zauna nan ko ba ka ba. Sai dai kuma in ya haɗa tsakanin mata da wani mutum wanda ba mijinta ba, to in ya zo sai a ce shi ya zauna a gaba, sai a ce ta zauna a baya, ko ba ka ba ne? To matsalan da sai na Ali ya zo, shi sai ya zauna a gefen alkali, sai ya ce Da ba dan wannan abokin husuma na da muka zo tare da shi a wannan ainihin kotu a yi mana shari'a, da ba dan bai yahude ba ne, to da na daidaita tare da shi a cikin, wato da mun zauna a guri ɗaya tare da shi. To dan ya kawo hujjarsa ka a ce ko ya bi son zuciya ne, sai ce walakinni sami'tu nabiyya alaihi salatu wasalam yaqul, sai dai ni na ji annabi tsira da amincin Allah saboda gaishe yana cewa asgiruhum min khayf asgarahum Allah. Manzo na cewa ku kankantar da Yahudawa ta inda Allah ya kankantar da su. Saboda haka ba zai taɓa yiwa ba musulmi yana ƙasa Bayude na sama, ko musulmi na ƙasa Kirista na sama, ba zai yi ba. Shi yasa sai na ce sai yasa ya zauna a gefen alƙali. To yanzu ba sun zo shari'a ba, wa ke ƙara, waye plaintiff? Sai na Ali. Ba shi ce mu zo kotu ba tunda wani ya yi musu. Waye defendant? Shi bai hude. Tayyib. To ai daman an zo kotu, wa alƙali ke fara cewa ya magana? Mai ƙara, plaintiff. Tayyib. Fa kana Shuraih, bayan Sayyidina Ali ya zauna ya yi wannan bayani, ya faɗi cewa abin da ya sa bai zauna tare da shi bai zauna gefen alƙali saboda kaza da kaza. Sai Shuraih ya kalle sai ce qul ya amiral mu'minin, to yi magana ya sarki. Kun gane ba, a lokacin da Sayyidina Ali bai ke khalifa ne, shi kuma Shuraih alqadi ne, ina ba da mamta. Sai ce to yi magana ya kai sarkin mu'minai. Fa qala, sai Sayyidina Ali ya ce na'am, ga magana ta, hadha ad-dir' allati fi yadi hadha al-yahudi, wannan sulken da ke hannun wannan ba yahude, dir'i sulkena ne, lam abi, ni ban siyar da sulkena ba, wa lam ahab, kuma ban ba da kyautansa ba. Fa kana Shuraih, sai Shuraih ce Aisha ta kuli ya Yahudi, to me zaka faɗi kai kuma ba yahude? Ka ji abin da mai ƙara yake ƙaranka, ya ga sulkensa a hannunka, ka ce ba na shi ba ne, to me zaka ce? Kala, sai bai yahude ya ce dir'i wa fi yadi, ya ce kware ko ya alƙali, wannan sulke na ne kuma shi yasa yake hannuna, shi na shi ya ce ya bata yana gudun wasu. Fakala Shuraihun, sai Shuraih ya komo ya jiyo zuwa gurin Sayyidina Ali ya ce alaka bayyanatun ya amiral mu'minin, kana da shaida ya kai sarkin mu'minai? Ku diba inda ake adalci. Shuraih bai duba matsayin Sayyidina Ali saboda shine khalifan musulmin duniya bai ce a ai ba zai ba kawai shi da gaskiya. A'a, adalci ne. Inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan ila akhir al aya. Allah muni da adalci ko akan kowa kenan ko akan wane ne. Kun gane? To yanzu bai yahuda ya me ya musa. To dama me manzo ke cewa lakin al bayyinati ala man ala al mudda'i wal yamin ala man ankar. Kawo shaida yana kan mai kara. To yanzu tunda wanda ake kara ya musa cewa sulkensa ne ba na Sayyidina Ali ba ne, sai alqadi Shuraih ya ce masa Sayyidina Ali kana da shaida ya kai sarkin muminai? Qala na'am. Sai na ce kware ko ina da shaida, ba ma shaida ba shaidu. Ya ce kamburun, ina da kambur, shi wato bawa ne na Sayyidina Ali, ƙaƙƙarfa ne kamar yadda ake ba da labari, gidigo ne mai ƙarfin tsiya. Kun ga shi ma Sayyidina Ali menene? Ƙaƙƙarfa, shi zaka ce mai Haidar, ba ka ce Aliyu Haidara ba, Haidar ai ma'ana zaki, ina ba dan mamta. To da haka sai na ce kware ko ina da shaidu, kambur, akwai kambur wal Hasan da Alhasan ɗana, yushhidani anna dir'a dir'i, su biyun nan za su ba da shaida cewa lalle wannan sulke sulke na ne. Fakala Shuraih, Shuraih na jin wannan tunda ya san 'ya'yan Sayyidina Ali. Sai na Ali an ka ce kana da shaidu, ce shaidu guda nawa? Ce guda biyu, da kambur bawa na da kuma Alhassan ɗana. Kujin da ake alƙalanci. Shuraih na jin Alhassan ya zo cikin shaidu, ɗanwa ɗan mai ƙara. Sai Shuraih ya ce shahadatul ibn la tajizu lil ab, shaidan ɗa bai halatta ga uba, saboda ɗan zai iya ko baban bai da gaskiya zai mai zai ce goyi bayan shi. Amma ku ji kuma inda ake adalci. Faqala Ali, sai na Ali ba a yin abu da jahilci, da hujjayi, shi ma Shuraih da hujjayi, haka ne shaida abin, amma kuma sai na Ali so ya ƙara tabbatar da da'awansa da cewa ɗansa ɗin nan zai shaida gare shi. Sai ya ce rajulun min ahlil janna la tajuzu shahadatu, a ce mutum ɗan aljanna shaidansa bai halatta. Yanzu yana gaya ma alƙali kenan.
Alƙali ya ce shaidan ɗa bai halatta ga mahaifinsa, amma kuma sai na zai ce, ah, yanzu shaidan mutum ɗan aljanna ba zai bai halatta. Sai ka hujja, ya ce sami'tun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, ya ce abin da ya faɗo wannan ya alƙali, saboda na ji annabi tsira da amincin Allah saboda shi yana cewa Alhassan wal Husaini sayyida shababi ahlil janna. Alhassan da Husain su ne shugabannin samarin 'yan aljanna. To mun manzo Allah ya faɗi magana ko ina magana? Ba wata magana. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To ku ji abin ban sha'awa. Sai na Ali ya kawo hujjojinsa ko? Yanzu wa ya kamata ya magana? Ha? A'a, wa yake musu shari'a? To ai sai na Ali yanzu ai yana magana da mai shari'a ne. So da ya ga magana, wa ya kamata ya magana? Mai shari'a. A amma ku diba, saboda adalcin magana, ba Yahude ya ji magana ya ratsa, ya ji gaskiya ta ratsa jikinsa, bai bari alkali ya yi magana ba. Fakalar Yahudi, sai bai Yahude ya ce, amiral mu'minin, sarkin muminai, qaddamani ila qadihi, ya gabatar da ni zuwa ga alƙalinsa, wa qadihi qada alai, kuma alƙalinsa ya hukunci a kansa, don ma'ana bai ba shi gaskiya ba. So wannan abin ya ba bai Yahude sha'awa. Aminul muminin ne, sarkin muminan duniya ne gabaki ɗaya. Ba Yahude ya kawo ba Yahude kotun wa? Kotun musulmi. Ba Yahude yana me tunaninsa za a yi mai? A'a, yawwa, ba za a mai adalci ba. Ina shi a nashi ina gan za a mai, za a zalunce shi. Sai ga yadda ake shari'a ɗaya bayan ɗaya, alƙali ya dibi sarkin muminai, bai dibi matsayin shi ya ce wai kawai tun da ɗan uwan musulmi ayya za a ce sarkin mu ne ya zo shari'a. Sai ya bi yadda tsari ta ce. Yace ka ji abin da bai ya ce, wannan sulke nashi ne, kana da shaida? Ya ce ina da shaida, akwai bawa na Kambur da kuma ɗana Alhassan. Alƙali ya ce to ai shaidan ɗa bai halatta ga mahaifinsa. Sai na Ali ya ce a mutum ɗan aljanna a ce kuma shaidansa bai halatta? Sai ce haƙiƙa na ji annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Alhassan da Husaini su ne shugabannin samarin 'yan aljanna. Kun ga yanzu da ya kai nan gaba, ai da alƙali zai sharha, amma ba Yahudi ya magana ya shige shi, ya ga inda ake adalci. Alƙali bai duba matsayin sarki amirul mu'minin bai ce kawai kaza kaza kaza, ya bi abin nan. Sai ba Yahude ya ce sarkin mumine ya taho da ni zuwa gurin alƙalinsa. Alƙalinsa ne mana, alƙali ba ƙarƙashin amirul mu'minin yake ba? Wa bai kai kowa da mai kuɗi da kowa da kowa da wa yana mai yana ƙarshen wa amirul mu'minin. Sai ya ce sarkin mumine ya gabatar da ni zuwa gurin alƙalinsa, alƙalinsa kuma ya yi hukunci a kansa, bai hukunci a kaina ba, ya hukunci a kansa. Sai ya ce ashhadu anna hadha huwa alhaq. Bai wuce ya ce na shaida cewa lalle wannan shi a gaskiya. Sai ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah. A nan take ce na shaida ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma na shaida haƙiƙa Muhammad manzon Allah ne. Ƙarshe ya alƙali, na taƙaita ma, na sauƙaƙe ma, wa anna dir'a dir'uk, ina tabbatar ma da amirin muminin cewa wannan sulke nashi ne, karɓa abinka, kuma na musulunta. Da ana hukunci irin wannan alƙalanci, da alƙalai sun huta ma, mutane za su kawo. Saboda ya san yaje wani alƙalin ma ba gari ko ɗan shi ne, wai shi ya haife shi, ya ce mu je kotun babana, ko kasan za aka ke wasu, ko kuma mu je ai kotun ai alƙalin abokin babana ne, tare suka taso. Saboda ka alƙali ya kalle shi kuma ya tuna da baban cewa ai tare suka taso, ko da shi ne bai da gaskiya ba shi gaskiya, ba haka ba ne. Shine wani mai hikima ke cewa law an safa nas lastara alqadi. Da mutane sun rangwanta ma juna, sun yi nasiha, to da alƙali ya huta, da ba zo da kes ba. In ba an babu kes a kotu sai yaya? Sai alƙali kawai zauna a can ba ya ta hutawa, ya ta shan shayi, yana ɗaukan Ƙur'ani ya karanta da littattafai, Tuhfatul Hukkam, littattafan da suke kanta da yadda ake abin da hukunci a ya ta karuwa kawai. In lokacin sallah ya je sallah ya dawo, in ya ga dama yana da dan ba abin da zai yi, ya dan kwanta ya huta a can man shi, ba shi kenan ba. Ku ji bin da ake halin. To amma mu yau yanzu wani ma kila ciyaman na local government ne, Shari'a zai haɗa su da wani, kuma ciyaman ɗin shi bai da gaskiya, amma sai ce a je a ƙara, sai ya kira lawyer ko a ba lawyer kuɗi, kai ya ce ranka ya daɗe, an gama ai, ranka ya daɗe, wani yaro ne yake so ya kama rashin kunya kaza kaza, so ku je, sai ma ya ɗauki alƙalai, amin, me kuke ce musu? SAN, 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 yawwa, lauyoyi SAN, kaga Senior Advocates of Nigeria, an kai kurewa kenan a lauyanci. Ku je ku wannan yaron ga ku kawo min, give me your bank details, ku kawo min abin da ɗinku, bankokin da kuke abin da son su, sai kowa ya samu ya je abu ya shiga ɗan ɗan 100,000 ko 200,000, shi ke nan suka je kotu, dama su da yawa ne, in wannan ya kasa wannan ya iya, in wannan ya ƙauna ya fi wannan, kawai don a ga cewa to wannan ba musunci ba ne, kun daina musunci yake. Sai na Ali kuma bai Musa ba, kuma da ya je kotu yanzu in nan in wani shugaba ne shari'a ta kai su kotu, in ya je kotu ma kila ba alƙalin ma da ce ranka daɗe, ai gwamma ka shiga can ba ka huta, bai kamata ka zauna tare da so talakawa ba. Ko ba haka ba ne? Amma sai na Ali saboda adalci mu suna koya mana ne, wato wannan ba muna karanta littafin ne mu tafi wu ba, mu aiwatar, in ba ma practicalizing, mu practicalizing, right? Ba wai kana kan dabar tafiya ba ne, a aiwatar, in ba aiwatarwa mu yi la'akari, mu sani cewa ba wayannan bayan Allah fa irin aljanna da muke roƙon Allah ya ba mu shi suka nema, su an riga an ba su ma garanti yan aljanna ne, amma duk da haka bai sa sun yi girman kai na to ka Alhaji ma tana mu shugabannin wasu suna da ma immunity, abin da ya tsarewa ba za su je kotu ba. Ya shugaban zai je kotu a ga shugaban local government da ko gwamna da wani a kotu, ina, sai dai kawai lauyayoyi su je kawai, duk abin da gama sa zo su gaya mu. Allah ya kai mu lokacin da shari'a musulunci za ta ne ita take aiki a duniya gaba ɗaya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Tayyib. Faslun, sai fasali na gaba. Wa amma kalamuhu fi tafsir al-Qur'an fa kathir. Mala ya ce zancen Sayyidina Ali, magana Sayyidina Ali game da tafsirin Alqur'ani suna da yawa. Wa huwa mustawfa fi kitabina at-tafsir al-mustannad bi asanadi. Sannan kuma wannan maganganun Sayyidina Ali game da fassarar Alqur'ani sun cika a cikin littafanmu na tafsiri al-musannad bi asani, wanda an kai musu sanadi da asanid, wato madogarai. Wa kad akhraj Ibn Sa'ad an Ali, haqiqa dan Sa'ad ya fitar da hadisi daga Sayyidina Ali. Qala, ya ce Sayyidina Ali ya ce, wallahi na rantse da Allah, ma nazalat aya, aya guda ɗaya bata taba sauka ba na Alquran, illa wa qad alimtu fi ma nazalat, face na san don me wannan ayan ta sauka, wa aina nazalat, kuma a ina ta sauka, wa ala man nazala, kuma akan wa ta sauka. Sai na sai da rantsuwa. To in ana maganar tafsirin Qur'an suna daga yan gaba gaba kenan, su Ibn Abbas tarjumanul Qur'an, Sayyidina Ali, kun ji sai da rantsuwa, sabu manzo Allah ya rantsuwa, ko mai rantsuwa mai gaya maka magana ya dace kai masa mummunan zato, to balle kuma har ya rantse, kuma ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidin Ali ibn Abi Talib ya ce na rantse da Allah wata aya bata sauka ba face sai da na san don me ta sauka, a ina ta sauka, kuma a kan wa ta sauka. Ya ce inna rabbi wa habali qalban aqulan, haƙiƙa Ubangiji na ya bani zuciya mai hankaltuwa, zuciya mai hankaltuwa, wa lisanan sadiqan natiqan, kuma ya bani harshe mai faɗin gaskiya kuma mai magana mai furuci. Kun ji bayan Allah ne ƙwarai. Allah ya ba mu ikon koyi da su. To yanzu ne sai ka samu wasu kuna kallon da ake tafsiri in lokacin Ramadan yanzu, wasu tafsiran su baka sha'awa, wasu tafsiran su bata maka rai, wasu tafsiran su baka dariya, wasu tafsiran ma su saka kuka. Ga nan kala kala. Wani tafsiri yake yi amma da sunan tafsiri littafin da ke gaban shi ma ya kasa karanta, sai dai idan majabaki ya ja baki ya ce to mu ci gaba, inda ya ga abu nan mu ci gaba, inda ya ga abu ya kuma duk riba sai mutum ya ta zagin malami amma kuma yana cin gajiyar malami. Duk wani mai tafsiri a yau, duk wani mai tafsiri a yau, in dai a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ne, sai ya ci gajiyan a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
In bai duba tafsiri ba, zai duba tarjuma. Ka san wasu da tun da fassarar mafi yawanci tafsirin mu da Hausa ake yi, mutum ya ga wannan kalma ta kakale mai, sai ce a bari in koma tarjuman shek, ko dan ɗariƙa ne, kai ɗauko min tarjuman, bari ya duba fassara mai ma ne fassara wannan, saboda in ya zo sai ya fassara. Ashe ana cin gaji, an ci gajiya. In kuma mai ya fahimci larabci ne, to sai je cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Ya jama'atul muslimin, to wanda ka samu ka ci gajiyansa ko da sau ɗaya ne, ya dace ka wulaƙanta shi? Ya dace ka dinga faɗin maganganu wanda ba mai kyawu a kansa ba? Alhalin duniya ta shaida mutumin ƙwarai ne. Kuma in Allah ya riga ya mutum, kai baka isa ka canza shi ba. Haka Allah ya yi shi, kuma haka Allah ya koma ya mai da shi zuwa gare shi. Kuma ire-irensu a duniya ɗaiɗaiku ne. In kana da ilimi ƙwarai kuwa, akwai wanda suka fi malam ilimi da yawa, ɗumbu Allah kaɗai zai yawan su. To amma ka fi shi ilimi, ba ka kai shi haƙuri ba. In ka kai shi haƙuri, ba ka kai shi fasaha ba. In ka kai shi fasaha, ba ka kai shi hikima ba. Wata rana malam na karatu a gidansa, sai wani ya ce, malam, ina ganin ka kafirta. Sai ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na dawo ko to mu ci gaba da karatu. Ina kai ne ba kaf wani ma an gini ba kotu ya wani zai ce wallahi ko sama da ƙasa ce. To kuɗi ba sai ka in kana kai ka karatu ƙwarai ko ka malam karatu, amma wasu abubuwa da Allah ya yi ma ire-iren su ɗaiɗaiku a duniya, sai ka kai ba ka ma fara komai ba a ciki. Haka Allah ya ƙara ma, Allah ya ji kan malam, ya sa na cikin kyakkyawan matsayi da ƴan uwansa masu matsayinsa na lokacin manyan malumma da ɗalibansa da iyalansa da kowa da mu duka Ahlus sunna wal jama'a. Allah ya sa mu cika da ke da imani. Kai waɗanda ma ba Ahlus sunna ba, Allah ya sa su gane su dawo don mu tafi aljanna gaba ɗaya. Tayyib. Sai ce wa akhraj ibn Sa'ad, haka ne ko? Dan Sa'ad ya fitar da hadithi wa ghayruhu da wani sa, an Abi Tufail, daga Abi Tufail, qala, ya ce qala Ali. Abi Tufail ya ce sai na Ali ya ce wata rana ya ce ma mutane, saluni an kitabillah, ku tambaye ni game da littafin Allah. Duk tambayan za ku yi, ku yi game da Alquran. Fa innahu laysa min aya, domin yadda al'amari yake, ba wata aya guda ɗaya illa wa qad araftu bi laylin nazalat am bi naharin. Ba wata aya face ni Sayyidina Ali na san yaushe ta sauka, da daddare ta sauka ko da rana ta sauka. Wa fi salin am fi jabalin, shin ta sauka a ɗanɗan ƙasa ne ko akan dutse? To manya, kaji manya ji ƙanana ba sai baga ina kuma masu ta'awun su sun iya, sun fi kowa iya tafsirin Qur'an, sun wadace littafan tafsiri guda 50 da ka tafsiri da ka la ya juz, ba tafsiri ba ne, sai dai tamsiri. Wannan shine gaskiya kawai. Tafsiri da ka bai halatta, sai dai tamsiri. Kai magajin kaji abin, amma ba tafsir ba. Tafsir ana yi ne da mai littafi. Wani littafi? Littafin Allah, game da bayanan wa magabata, hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, at-tafsir bid-diraya da sauransu, tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Akwai inda Allah ke fassara wata aya da wata aya. Ina fata an fahimta. Ya ayyuhal yaji uminane ya alladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wace aya ta fassara ta? Ko kuma da wani ya faɗa nan, attaqullaha mastata'tum. Sai ya ce haqqa tuqati, haƙiƙanin tsoronsa. To wani ya ce to ya ne haƙiƙanin? Sai ya ce gwargwadon abin da kuke iyawa, gwargwadon abin da kowa abin da ɗin shi ya kai. Kaga tafsirul Qur'an bil Qur'an, ina ba da manta. Wani kuma Allah ya ce kaza, manzon Allah dama shi Allah ya sauka mana Qur'anin dan ya me? Dan ya bayani. Yayi bayani ko bai yi ba? Bayanin shine me? Hadith, shine sunna. An gama. Allah da kansa ya tabbatar. Ko mai cewa shi alqur'ani wai shi kada, wannan kalma bata dace da su ba. Mu da muka iman da alqur'ani, muna aiki guda, mu ne alqur'aniyun. Dan ma'anan kalmar a larabci in an ce alqur'ani, alqur'ani ma'ana mai riko da alqur'ani. To suna riko da alqur'ani? A masu cewa masu ai fada suke da alqur'ani, ko ba gaba ne? Don su suna ganin qur'ani kadai banda me. To kuma ga qur'ani kuma ya tabbatar da hadisi, ya ce wa anzalna ilayka dhikr litubayyana linnas. Lime litubayyana linnas? Da wa Allah ke magana? Manzon Allah.
Mun saukar da Qur'ani a gare ka ya Muhammad don kai ma mutane bayani. Inda mun Allah bai bayani ba, wai sai ya ce Qur'ani Allah na nufin kaza da kaza? Akwai hada huwa ya jama'atul muslimin. Allah ya sa mu gani. Kun da ji sai na Ali ya ce ku tambaye ni game da littafin Allah, ko ina, ko wace sura, ko ma wace aya ne ku tambaye ni, saboda ba wata aya face na san da daddare ta sauko ko ta sauka ko da yini, a ɗanɗan ƙasa ta sauka ko a kan dutse. Wa akhraj ibn Abi Dawud, ibn Abi Dawud ya fitar da hadisi an Muhammad ibn Sirin, daga Muhammad dan Sirin, qala, ya ce lamma tuwfiya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ya ce lokacin da annabi tsira da amincin Allah tabbata gaishe da su, abata aliyun an bai'ati Abi Bakar, sai na Ali yayi jinkiri daga barin yi ma sai na Abubakar mubai'a. Buɗe kunnen ka kaji sosai, kar ka bi 'yan shi'a su je su halakar da kai. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai na Ali yayi jinkiri daga barin yi ma sayyidina Abubakar me mubaya'a. Anan in mutum na da hankali, me zai fito bakin shi? Don me haka ne ko ba ka ba? Me yasa? Dalili ko ba kawai a yanke ba ce a gashi na ai kaza kaza kaza, saboda sai na Ali ya san shi ya fi kowa cancanta. Haka in shi ya su ce saboda ya san fi kowa cancanta shi yasa ya ki zuwa, amma ƙarya ne. Bari ka ji dalili. Falakiyahu Abu Bakar, ashe sai na Abubakar da kansa ya fahimci cewa sai na Umar ya zo ya mai mubaya'a, Uthman ya zo ya mai mubaya'a, sauran sahabbai sun zo mai mubaya'a, amma sai na Ali bai zo ya mai mubaya'a ba. To da ya haɗu da shi, faƙala, sai ce masa akarita imarati, ya ce ya kai Ali, kana kyaman shugabanci na ne? Kun ga alamar tambaya ko? Kana kyaman shugabanci na ne? Faƙala, sai na Ali ce la, ina wane ni, ba na kyaman shugabancinka, ga dalili, walakin sai dai alaitu, na yi rantsuwa da Allah, Allah artadi bi rida'i, cewa ba zan kuma sanya mayafina ba, illa ila sala, sai zuwa ga sallah, sai zuwa masallaci don yin sallah, hatta ajma alquran, har sai na hada qur'ani. Na riga na yi rantsuwa da Allah cewa ba zan kuma ainihin wato sanya ɗaura mayafi ba sai dai kawai lokacin sallah, amma ba ka ba, ba zan kuma ba har sai na haɗa alƙur'an. Kuna fahimta? To kun ga hujjarsa a nan kenan. Don haka lokacin da sai na Abubakar zai ana mai baya ba lokacin sallah ba ne, ba lokacin sallah ba ne, shi kuma ya riga ya yi mai ya yi rantsuwa, to shi yasa bai zo ba, ba wai ya ki zuwa ne don ya nuna bai yadda da khalifancinsa. Kuna fahimta? To da ya faɗi wannan, fa za'amu annahu katabahu ala tanzilihi, sai suka riya cewa sai na Ali ya rubuta shi ne a bisa saukansa, a bisa saukan alƙur'an. Ba wahayi ba kenan. Amma ai ba kuma ta ba, ai kun san a zamanin wa aka haɗa Qur'ani ya zama cikin mushaf? Uthman radiyallahu, Uthman kuma ya zo kafin wa? Kafin Sayyidina Ali. Kuna fahimta? Fa qala Muhammad, sai wanda Muhammad ya ce law usibu dhalika alkitab kana fihi al kai, ina ma dai da na samu wannan littafi na Sayyidina Ali wanda a cikinsa akwai ilimi, don in kwashi ilimi. Kuna fahimta? Sai na Ali kenan. Faslun fi nabdin min kalimatihi alwajizati almukhtasarati albadi'a, wato fasali cikin wani yanki na kalmomin Sayyidina Ali takaitattu, gajerun maganganu, amma akwai fa'idodi a ciki. Al-mukhtasara gajeru, albadi'a masu ban sha'awa. Ba magana ne mai kasan surutu da yawan lokaci sai ya zama abin da bature ke ce ma boulder dash ko rigmarole, magana ba maganar da bai da alƙibla, a kamo na a kamo can in yi yawa ko ina ba zan mamta. To wannan maganganu ne alwajiza takaitattu, wato alwajiza gajeru, almuktasara takaitattu, albadi amma kuma masu ban sha'awa. Sai mu kasa kunne mu ji. Qala Ali radiyallahu an, Sai na Ali, Allah ƙara masa yadda, ya ce alhasmu su'uzzan, wato kiyaye al'amura tare da riko da amintattu mummunan zato ne. Wannan magana ce wanda sai mutane sun ba ƙwaƙwalwa, sai sun wasa ƙwaƙwalwa. Ya tabbata cikin hadisi na cewa alkhasmu an tushawira zu ra'yin thumma tuti'uhu. Abinda alkhasm shine ka shawarci wani ma'abocin ra'ayi sannan ka yi masa biyayya. Amma a ra'ayi a nan ba wai ra'ayi na ra'ayi fasid ba, ma'ana ma'abocin ilimi da hikima, sannan bayan ya baka shawara sai kai mai biyayya. To sai na a nan ya ce su uzzan, mummunan zato ne. Saboda misali, wani lokaci ba dukkan shawarwari ba ne suke zama mai na ƙwarai. Ba samun miyagun shawarwari, kamar da muna samun shugabanni suna fita daga hanya saboda shawarwarin wasu makarrabansu masu ba su shawara, su kuma sun yarda da su 100%, amma alhalin shawarar da suke ba ba shawarwari masu kyau ba ne. Yasa mun Allah ya magana ya ce wa mastukhlifa khalifatan illa walahu bitanatan, bitanatun ta'muruhu bil khair wa takhudduhu alai, wa bitanatun ta'muruhu bi sharri wa takhudduhu alai, wal ma'sum man asama Allah. Yace ba a taɓa yin wani shugaba ba a bayan ƙasa face yana da masu ba shi shawara iri biyu. Wasu ɓangare suna ba shi shawara game da alkhairi, abu mai kyau, kuma suna kwaɗaitar da shi akan yin haka. Kaga su ne suna mashawartan ƙwarai. Ɗaya ɓangaren kuma suna umurtarsa da ya aikata sharri, kuma suna kwaɗaitar da shi akan aikata sharri. Kuna fahimta? To wannan shine hikimar da sai na Ali ce alhasmu su'udhan, mummunan zato ne. Kuna fahimta? Tayyib. Akhrajahu Abu Shaykh, Abu Shaykh fitar da wannan hadisi, wa Ibn Hibban da Dan Hibban. Wa qala, ya ce al-qaribu man qarrabathu al-muwadda wa in ba'uda nasbuhu. Sai na Ali ya ce makusanci shine wanda soyayya ta kusantar da shi ko da ba su da dangantaka da wannan. Shine ma'anan wa'in ba'u da nasbuhu, ko da dangantakarsa ta yi nisa, ba dangin iya ba na baba, amma dai yan uwantakan musulunci ya haɗa su, sai ya so shi saboda Allah. Kuna fahimta? Kaga duk da kasancewansa ya dangantakarsa ya yi nisa, amma yanzu kusa yake da shi. Kun gane hikima? Sai ce wal ba'idu man ba'adathu al adawa wa in qarba nasbuhu. Manisanci kuwa shine wanda kiyayya ta nisantar da shi ko da dangantakarsa kusa yake, ko da ɗan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya uwa kowa da tashi, ko uwa ɗaya ma uba kowa da nashi. Ina fata mamta. Amma sai zama makiyinka ne, kaga wannan kiyayyan ita ta nisantar da shi daga barinka saboda kiyayyansa, ko da ko ɗan uwanka ne na jini. Wancan kuma shi ne wanda soyayya ta kusantar da shi zuwa gare ka, ko da kuwa dangantakarsa ya nesa da kai, ba dangin iya ba, ba na baba ba. Kun fahimci abu? Wani yana kantar da ukhuwatul islamiyya, yan uwantaka na musulunci shine, ba wani yan uwantaka na mu yanzu mafi yawancin muna muke ta'assubanci. Manzo Allah kuma ya riga ya ce laysa minna man da'a ila asabiyatin, wa laysa minna man qatala ala asabiyatin, wa laysa minna man mata ala asabiyatin. Manzo Allah ce ba shi daga cikin mu, ma'ana manzon Allah yayi disowning ɗinsa, ba shi ba shi duk wanda ke kira zuwa ga kabilanci. Ya ce ba shi daga cikin mu wanda ke yaƙi akan kabilanci, ba shi daga cikin mu wanda ya mutu akan kabilanci. Ya jama'atul musulmi, ta haka ba kabilanci musulunci, amin, ba kabila musulunci ya hana ba, kabilanci ya hana. Ba ƙungiyoyi musulunci ya hana ba, ƙungiyanci ya hana. Ai kun gane? Haza huwa. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, ya ce ba laifi ba ne jama'atu za su bi da Iqamatus Sunna Jama'atu wa abin nan, in dai suna kira kowannen su suna kira akan kitabun suna, a ci gaba da ko dubu duk a ta sa sunaye daban-daban, in dai wannan shine hadafin alkitabun suna an je. To sannan kuma dan kai Bahaushe ne, ni bai rabe ne, wancan Bafulatani ne, wancan sai kuma sai bai rabe ce a ni ba ruwana sai dan wani, ba ka ke yanzu ni ba ruwana ko sai dan wana bai rabe, ko da ko bai rabe na ma kafiri ne, ko ba ka ba ne? Wace a ni ba ruwana da kowa sai Ibo, ce shi ko Ibon nan kafiri ne, abin da ake kenan. To ya za mu ci gaba? Allah ya samu gani. Sai ce wala shay'a aqrabu min yadin ila jasadin, ba wani abu da yafi kusa fiye da hannu zuwa jiki. In baka gane ba za ka gane. Hannu ɓangare ne mai na jiki, haza huwa. Kuna gane yanzu? Sai ce wa innal yad, haƙiƙa hannu, idza fasadat, in hannu ya lalace, ƙarshe mai ake cewa yi? Quti'at, sai a yanke. In an yanke ma, wa idza quti'at, in an tashi yanke hannu, khumisat, khusimat ne ko khusimat, sai a ainihin yanke daga tushe. A to in misali kansa ya shiga hannu, wani lokaci a ce a yanke ina nan ko wuya, ashe ya riga ya shiga, ƙarshe kuma sai mai, ƙarshe kuma sai mai ka to saboda haka hannu ko ya lalace, cire shi ake yi ko, saboda shi ɓangaren jiki ne ai. Kuna fahimta? Amma jiki ba, in mutuwa ne a mutu shikenan, in mutuwa ya zaka yi. To wai yanzu zai yiwu mutum cikin shi na a ce ai cikin nan hantan shi ya lalace, to yanzu sai ce a to yanzu tun da haka ne kuma hanta a cikin ciki yake, ciki kuma a me yake? A jiki yake ko? To yanzu sai ce a cire kan shi, a cire kan da hannuwa, a jefar da gangan jikin. To ya za yi? In ba gangan jiki ya za yi? Ina mutum? Haza huwa. Amma hannu ba ana iya rasa hannu, amma me? Ana iya rasa kama, amma me? Kai ba ba zai yi ba, saboda kan a me yake? In an cire kai to ina magana? To sai kai sai wuya ta tafiya kawai sankan sankan ba abin nan. It's not possible. Kun gane hikimar sai na aliko? A kamar da misali ke cewa ne, yani al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, ba ita ba ne. Wannan hadisi da mazala ke cewa idza ishtaka udun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Na mance kan farkon hadisin, ina ba mamta. Ya ce wato mumini ne mumine, mumini ga mumini kaman jiki ne, wanda idan wani ɓangaren jiki ba lafiya to duk sauran jikin sai me? Sai ya kamu da rashin lafiya. Alaysa kazalik? To haka ya kamata mu, amma haka muke yau. Adawa, ƙiyayya na haka kawai, haka suddan, saboda Allah ya bashi dukiya bai ban dukiya ba, sai ga mai ƙiyayya. Ko Allah ya bashi matsayi ni bai bani ba, sai mun ga mai ƙiyayya. Na ba zan mamta. Ko saboda yana ganin wannan ba shine kamar 'yan siyasa kenan, wani yana ganin wannan shine zai zama mun stumbling block, shi zai zama ya hana ni cin wannan zaɓe. Na haka I the best thing kawai, me ya kamata I get him, I reading ɗinsa off kawai. Wasu ba duka 'yan siyasan ba, wasu a kashe mutum a gurin su ba kowa ba ne, in dai shi yana zai ci, in dai wannan ne zai ja mai abin a kashe shi, kuma kashe ba, a batar da shi kawai, a batar da shi ya sai an gama zaɓen sannan a fito da shi. Masu ɗan imani imani kenan, a batar da shi kawai. A watanni duk ba an je wani an ɓoye shi a wani guri, ai ta zaɓe, ina wane yake ba gan shi ba, to ko sace shi ne, ko kidnapper su sace shi, a to ai ba su kira ba, waye waye, a sha ɓoye shi a wani guri. Tunda dai shi ne zai zama mai zai hana cin zaɓen, to bari sai an gama zaɓen, in ya ci to sai a ce a sako shi, ko ba ai haka? Amma manta akwai yawa, akwai Allah, akwai mutuwa, akwai kwanciyar kabari, alhayatul barzakhiyya.
Wasu sun rasu shekara 1000, ga kabarin kana gani. Wasu rasu shekara 100 da wani abu, ga kabarin su nan. Ka kaddara yanzu daga rasuwansu zuwa yanzu shekara 120, yaya suke a cikin kabarin baka sani ba, ya kwanciyarsu yaya. Amma mafi yawancin mu kawai mu ba mu damu da wannan ba, duniya kawai ta samu ta zo mu samu. Ba ga shi manzon Allah ya tabbata mana da cewa wallahi da zarar mutum ya mutu, da zarar mutum ya mutu ba za a yi awa 12 ba face ya riga ya san shi dan aljanna ne ko dan wuta ne. Ya ce idza mata ahadukum fa innahu yu'radu alaihi maq'adahu bil ghadati wal ashi fa in kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna wa in kana min ahli an-nar fa min ahli an-nar. Maza Allah ce idan ɗayan ku ya rasu, yadda al'amari yake, ana bijiro masa da gurin zamansa safiya da maraice. Shi yasa na ce muku ba zai awa 12 ba. In mutum ya rasu da safe, makaddara ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 aka jana'izansa, to zuwa faduwar rana ya san shi dan aljanna ne ko dan wuta ne, an riga nuna mai. Fa innahu yu'radu alaihi maq'adahu bil ghadati wal ashi. Abin sani ana bijiro mai da gurin zamansa safiya da maraice. In ya ga dan aljanna ne to dan aljanna ne, in ya ga dan wuta ne to dan wuta ne. Allah ya kiyashe mu. To muna zuwa muna bin ƴan uwanmu, malummanmu, iyayenmu, mu dai muna addu'a Allah ka ba su iko mai da jawabi. Shine babban addu'a da zaka fara mai mamaci kafin ka ce ma Allah ya gafarta mai, sai kai wannan. Allah ka ba shi ikon mai da jawabi, sannan mu ci gaba da addu'a da sauransu. To da mun binne su, Allah na dawo musu da ransu bayan mun gama addu'a, har suna jin ƙar'ana alina, suna jin karan tafiyan takalma mu za mu fita makabarta, suna jin kukan yan uwansu ma, ana cewa wani kai haƙuri, yana cewa to kula kaza, yana suna ji, amma ba za su iya mai da jawabi ba, ba su iya fitowa. Shikenan daga nan kuma sai a ɗauke. To zuwa can inda safe ne su da yamma sai a bijiro, Allah ce ku nuna mai, da ya ga aljanna to dan aljanna ne, Allah ya samu a ciki. To kun ga abin tsoro ba, ashe ba mutuwa ba ce abin tsoro, me ba bijiro da zarar an binne mutum mu ba mu sani ba. Wasu ma kuna ganin wasu mu ma a makabartan ba wani shi ya manta da lahira, duniya ke tunani. Yana makabarta bai kashe wayan shi ba, an bugo kuma wayan kila ya sa wani waƙa ne ya waƙa, hello, ina gaja ba gaja, wallahi kani na ne rasu, ga nan ma dai ban binne shi ba, za a sa shi a cikin kabarin yanzu. Eh to za mu haɗu ai, maganar business ɗin na ba za a haɗu, maganar business. Saboda Allah ba ma juyayi, da muna juyayi wannan abu wallahi zai sa kuka ma za mu ringa yi, ba kuka da ihu ba, amma kuka da hawaye shine sunna. Mun je mun binne iyayenmu, muna fatan alheri. Yanzu ba mu san gashi manzo Allah ya ce da zarar an binne mutum ba zai awa 12 ba face ya san shi dan aljanna ko dan wuta, dan za a nuna mai. Kenan da zarar mutum ya rasu da safiya zuwa maraice sai ya ga aljanna, Allah ya samu a ciki dan aljanna. Wani ya rasu da daddare, safiya sai ya ga wuta, Allah ya kiyashe mu, dan wutan ne wallahi, kuma ba wanda ya sai canza, no going back, ba canzawa. Ka san nan duniya ne za a ce ai kaza, ai to ya za a yi, ai a samu wane, ai wani shi ke da ƙarfin ya ce, to wannan ba canzawa. In wuta ne dan wuta, Allah ya kiyashe mu. In aljanna ne dan aljanna, Allah ya samu. Amma mu yi aiki dan aljanna. Innal ladina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi, Allah ya samu dace. Tayyib. Sai ce wakal kuma Sayyidina Ali akhrajahu Abu Nu'aym, ko wancan hadisi Abu Nu'aym ya fitar da shi. Wakal Sayyidina Ali ya ce ku saurara, ya ce khamsun khuduhunna anni. Sayyidina Ali ya ce ga wasu abubuwa guda biyar ku riƙe su daga gare ni. Har Sayyidina Ali ya ce ku riƙe su, ashe suna da mai muhimmanci. Wasu abubuwa guda biyar ku riƙe su daga gare ni. Yanzu kowa ya kasa kunne kamar yadda zamaninsa kowa da sahabbai da sauran bayan Allah an kasa kunne aji. Na ɗaya ya ce la takhafanna ahadun min la yakhafanna ahadun minkum illa dhanbihi. Kada ɗayan ku ji tsoron, kada ɗaya daga cikin ku ji tsoron komai face zunubinsa. Kada ɗayan ku ji tsoron komai face zunubinsa. To amma yau wani mafiyancin wasu mu ba kullum ba ƙara zunubi muke ba, ba mu damu da zunubin ba ko ma sun yawa ko ba ti a ake. Amma ga Sayyidina Ali ya ce la yakhafanna ahadun minkum illa dhanbi. Kada ɗayan ku ya kuskure ji tsoron komai face zunubinsa. Ɗaya kenan.
Wala yarju illa rabbi, kada ɗayan ku ya ƙaunaci komai face ubangijinsa. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Manzo Allah cikin hadisi ya ce man ahabba liqa'a Allah ahabba Allah liqa'a wa man kariha liqa'a Allah kariha Allah liqa'a. Duk wanda ya so haɗuwa da Allah, to shi ma Allah na son haɗuwa da shi. Allah ya sa mu a ciki. Duk wanda yake kin haɗuwa da Allah, to Allah shi ma yana kin haɗuwa da shi. Allah ya kiyashe mu. Kun ji na biyu, ya ce kai ya ƙaunaci kowa face ubangijinsa. Wala yastaghi man la ya'lam an yata'allam. To ina masu girman kai, a ce ai mu yanzu neman ilimi ya mu mun wuce, sai yara ƙanana. To bari ka ji, sai na ya ce wala yastaghi man la ya'lam an yata'allam, kada wanda bai da ilimi ya ji kunyan neman ilimi. Kada wanda bai da ilimi ya ji kunyan neman ilimi, ko saboda tsufansa ko saboda matsayinsa, honorable, his excellency, his royal highness. In dai his royal highness mai tsoron Allah ne, zai zo yadda muke zo ne ya zo tare da mu. In dai his excellency mai tsoron Allah ne, zai zo ya zo na yana ne ina sauraro. Kada wanda bai da ilimi ya ji kunyan neman ilimi. Akwai wani sarki, ba zan ambata sunan shi ba, mutumin babban malaminmu ne a Sheikh Abubakar Murgumi. Kun san an yi kwama tsala da ko sarakuna sai a ce kwarkwara ko kwarkwara ne ko me ake cewa kwarkwara. Wannan sarkin yana da mata 10. Rannan sai ji tafsirin a Sheikh Abubakar Murgumi ce ai ba wani kwarkwara yanzu, duk sarkin da yake aure da mata fiye da 4 to zina yake da su, don Allah ya iyakance 4 ne ga duk wani mazala. Shi kaɗai aka ce ya auri fiye da 4 ko 9, 11 da sauransu. Wannan sarkin da ya je kuma ya san malam ba zai faɗi magana haka ba kawai, sai ya taso daga masarautarsa ya zo samu malam a nan Kaduna, suka gaisa, ina gajiya ba gaji, aka kan laron nan ne ina can masarauta na, sai na ji wani a tafsiri, na ji wani maganan ka a cikin tafsiri ka ce ka dace ƙwarai ko haka abin yake. Ya ce to malam, ya ce malam ba zan ɓoye ma ba, mata na 10 yanzu, ya zan yi? Malam ya ce ta yi kadiba waɗanda ka san su an na ƙwarai wanda suke ma biyayya gwargwadon hali, suna da sauƙin kai da fahimtar al'amura, ka zaɓi guda 4. Ya ce to sauran ka ce musu ku yi haƙuri ku tafi gida. Eh malam, ya ce ƙwarai ko haka zaka ce. Eh malam, ya ce malam ya zan yi? Ka je kai haka. Ya ce to, ya koma masarautarsa, ya tara matan, ya kira su, ke wance na'am, ke wance, suka taho, suka taru su 10. Da ya kalle sai ya kasa magana. Ka san ke nan wala ya kasa. Sai suka ce gamu, ya ce ku tafi dai, ku tafi. Sai kuma dawowa gurin malam nan, ya ce malam wallahi na je na tara su, wallahi na kasa. Malam je tai kai, to yanzu da Allah da wanda ba Allah ba wakkafi so. Ya ce malam a Allah. Ya ce to ka diba Allah kawai, duk abin da ka diba Allah, kar ka dibe su. Eh akwai tausayi, na san abin da kake so ka ce akwai, amma dai abin da Allah ke so ba shi yanzu wajibi ka so ba. Ya ce to koma kai. Ya koma, ya ce mana akwai wani addu'a zan yi ko na abu. Malam ya dariya, ya ga dan shi kuma da shi da gaske yake ba, amma abin da ya mun gane sai malam na'am, sai ce malam a bani wata addu'a da zan. Malam ce addu'a kuma? Ya ce malam a ne taimake ni malam, akwai wata addu'a. Ya ce to take ta, in ka kira su in ka koma kai ta hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. In ka kira su ma lokacin kana ina zuwa kawai, dama ka riga ka zaɓi, sai ka ce musu da ke wance da ke wance da ke wance da ke wance, sauran da ba su ji na ambace su ba ku yi haƙuri ku koma gidajen iyayenku, abin da nake yi da ba daidai ba ne, laifi ne. Ya koma ya ta ko hasbina hasbina, da ya ta suka zo sai ko Allah ya bashi ƙarfin abin nan, ya ce ke wance, ya ce na'am, da ke wance na'am, da ke wance na'am, da ke wance, ba huɗu kenan. Ya ce to yanzu ku waɗanda ba su ji sunansu ba ku yi haƙuri, Ku koma gidajen iyayenku, zan ba da mota kowace a ɗauke ta da kayanta. In ma ta samu mijin aure bayan ta gama idda, ni na da zan mata kayan ɗaki da komai da sauransu. Kuma wallahi haka yi, wallahi haka yi. Sarkin ya rasu, amma ba zan faɗa muku kowaye ba. Allah ya sa mu dace. A ƴaƴansu daga lokacin da suka gane, tun lokacin da ya gane ƴaƴan shi yanzu sun tafi ƴaƴa sosai na ƙwarai, ai musulunci kuma duk za su yi gane shi, saboda ai da a jahilci ne, to yanzu tun da ya gane ya gyara shi kenan. Tambaya ce mai kyau, Allah ya sa mu dace. Kun ga ba mu kai amin ba mu kai ƙarshen nan ba, amma abin da ya kamata Malam Ibrahim ya ce mu lokaci yayi, bari muka zo sai mu sake lalowa daga guda biyar ɗin nan. Haka ne? Tayyib, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabi. To wannan karatu da muka yi, abin da muka muka fassara shi daidai, Allah shi da mu da ladan. Kunan da muka yi a cikin Allah shi ya fi mu shiga gafarta mana. Abin da a cikin wannan karatun da muka yi na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa, na hani kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karsu ga annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramje su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci, ka kaskantar da kafirai. Kowane musulmi da buƙatar su ta alkhairi, Allah ka biya masa. Mata da maza musulmi masu neman aure musamman, Allah ka ba su na ƙwarai. Waɗanda an shi suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ce da kawunan iyalansu baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a kamar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan fitunun da suke aukuwa a wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma da yanzu zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da imanin cikin zukatanmu. Allah ka muna faka ga baki ɗaya. Babban malamin mu, babban alimamin wannan masallaci a Sheikh Dr. Muhammad Sulaiman, wa Allah ya ƙara mai lafiya. Mun gani amsa a Facebook, masha Allah, mana Abdulrahman ya sa ya dawo lafiya, har mun na ga yayi jawabi, har ya hau abin nan, masha Allah, lafiya ya samu. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwana kuma ya albarka. Da sauran malaman da su lafiya kamar limamin SMC wanda yana ina jin in dai ba ya dawo ba daga Madina, duk sun tafi jinya, da limamin angon Ma'azu Sheikh Abubakar Salih da sauran dai bayan Allah da ba su da Umar Sheikh Umar Hassan, duk ba su lafiya, fata Allah ya ba su lafiya, Allah ya ja kwana, Allah kuma ya ma ainihin rayuwa da kuma zuriya albarka. Akwai babban limami ma na masallacin Madina, an yi mai aiki, Huzaifi, ya kai wajen shekara 90 ko da wani abu, an mai aiki, amma kuma yana recuperating, ma'ana yana samun sauƙi, Allah ya ba shi lafiya. Yana ɗaya daga cikin dattijawa wanda suka rige tsofaffi dattijawa duniya ahlus sunna. Malam sa Ginus, yau Malam sa Ginus, ƙwarai ƙwarai da gaske, shi ma yana buƙatar addu'a ƙwarai da gaske. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa dogon jiyan da yake yi da sauransu, Allah ya sa zama kafara kurakuransa, Allah kuma shi mana wafaka gabaki ɗaya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.